Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mika saƙon ta'aziyyarsa ga gwamnatoci da al'ummomin ƙasashen Turkiyya da Siriya. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da hadimin shugaban akan harkokin yada labarai Femi Adesina ya fitar. Sanarwar ta ruwaito Buhari yana jajanta waɗanda suka rasa 'yan uwansu da abokan arziki a girgizar ƙasa da ta afku a garin Gaziantep da ke shiyar kudancin Turkiyya. Shugaba Buhari ya yi wa waɗanda suka jikkata fatan samun sauƙi cikin gaggawa, ya kuma ba da tabbacin cewa addu'o'i da tunanin 'yan Najeriya na tare da ɗimbin waɗanda wannan mummunan al'amari ya shafa. A matsayinsa na aminin Turkiyya da Siriya, Shugaba Buhari ya ce a shirye Najeriya take ta ba da cikakken goyon baya da gudunmuwa ta kowace hanya. To nan kuma jam'iyyun siyasa 13 daga cikin jam'iyyu 18 a Najeriya sun yi barazanar ƙaurace babban zaɓe mai zuwa, matuƙar Babban Bankin Najeriya ya ƙara wa'adin yin amfani da tsaffin takardun kuɗi a ƙasar nan. Jam'iyyun sun ce ba za su shiga zaɓen ba matuƙar CBN ya sake tsawaita wa'adin yin amfani da tsaffin takardun naira. Gamayyar ƙungiyar shugabannin jam'iyyu waɗanda suka yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan sauya fasalin wasu takardun kuɗi sun dage akan cewa dole ne a tabbatar da wannan tsari. Shugaban jam'iyyun Action Alliance, AA Kenneth Udeze, wanda ya yi wa manema labarai jawabi, ya ce muna bayyana cewa akalla jam'iyyu 13 daga cikin 18 ba za mu shiga zaɓen da ke tafe ba matuƙar aka dakatar ko aka soke ko ma aka tsawaita wa'adin fara yin amfani da sabbin takardun kuɗin na naira. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatocin jihohin Kaduna da Kogi da Zamfara suka kai ƙarar gwamnatin tarayya a gaban kotun kolin ƙasar nan, suna neman ta da ta dakatar da gwamnatin tarayya daga aiwatar da tsarin wa'adin amfani da tsaffin takardun kuɗin da Babban Bankin Najeriya ya ɓullo da su. Matakin da gamayyar jam'iyyun matakin gamayyar ya yi watsi da wato matakin da gamayyar jam'iyyun ya yi watsi da shi. A makon da ya gabata dai ne gwamnonin jihohin APC mai mulki suka gana da shugaban ƙasa a fadarsa da ke Abuja, inda suka buƙace shi da ya sake tsawaita wa'adin yin amfani da sabbin takardun naira sakamakon wahalhalun ƙarancin kuɗin da jama'ar ƙasar nan ke fuskanta. To sai dai a martaninsa, shugaban ƙasar ya alkarwanta dubawa tare da magance matsalar a cikin kwanaki 7. To nan kuma ofishin Bankin Duniya da ke Najeriya ya yi gargaɗin cewa matsalar ƙarancin man fetur da na sabbin takardun kuɗi ka iya kawo rashin tabbas game da yiwuwar babban zaɓen ƙasar nan da ke tafe a cikin wannan wata. Bankin Duniyar ya ce wa'adin da babban bankin ƙasar nan ya sanya na daina yin amfani da sabbin takardun naira zai shafi harkokin zamantakewa da kasuwancin al'ummar Najeriya. Bayanan da babban bankin ya wallafa, wato da Bankin Duniya ya wallafa a shafinsa na intanet, na cewa sakamakon ƙarancin sabbin takardun kuɗi da na man fetur waɗanda aka shafe watanni ana fama da su a ƙasar nan, akwai yiwuwar 'yan Najeriya su fada cikin wahalhalu da matsi, lamarin da zai iya tayar da hankula har ma ya shafi babban zaɓen ƙasar nan da ke tafe cikin watannin Fabrairu da Maris. Bankin ya ƙara da cewa kaso 45 na matasan ƙasar nan ne ke da asusun ajiyar banki, kuma kaso 34 cikin 100 ne ke da hada-hadar kuɗi ta intanet. Tun da fari dai Babban Bankin Najeriya ya saka 31 ga watan Janairu a matsayin wa'adin daina amfani da tsaffin takardun kuɗin na naira. To sai dai bayan shan kiraye-kirayen gwamnan babban bankin ƙasar nan ya nemi amincewar shugaban ƙasa domin ƙara wa'adin zuwa ranar 10 ga watan Fabrairu. To sai dai tun bayan ƙara wa'adin babu abin da ya sauya na ƙarancin kuɗi, inda miliyoyin 'yan Najeriya ke fama da bin dogayen layuka wajen cirar kuɗi, kama daga bankuna zuwa na'urorin cirar kuɗi na ATM da ma wajejen masu POS. Yanzu kuma sai dandalin siyasa, inda gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya baiwa iyalan waɗanda 'yan bindiga suka kashe a jihar Katsina kyautar naira miliyan 100. Masari ya bayyana haka ne a taron yaƙin neman zaɓen Tinubu a Katsina, inda ya ce gwamnatinsa na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a jihar.
A cewarsa, ɗan takarar ya bayar da kyautar kuɗin ne domin rabawa iyalan waɗanda 'yan bindiga suka kashe, sa'an nan ya yi addu'ar Allah ya ji kan mutum 40 da 'yan bindiga suka kashe a jihar a makon da ya gabata. Masari ya ce shugabanci ba abin wasa ba ne, yana buƙatar jajirtattun mutane. Idan ka yi wasa da shugabanci na lokaci ƙalilan, to za a shafe shekaru ana shan wahala. A cewarsa, da gwamnatocin baya sun yi abin da ya dace yanzu da ba a samu 'yan tada ƙayar baya irin su Boko Haram ba. Da haka ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su yadda wani ya fake da matsalar talauci da rashin tsaro wajen neman ƙuri'arsu. To daga Katsina sai makwabciyar jihar Kano, inda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce wasu 'yan fafutukar zaɓen 12 ga watan Yunin 1993 da aka soke na sake haɗuwa domin yin amfani da halin da ake ciki na sauya fasalin kuɗin ƙasar nan wajen yi wa dimokuraɗiyyar ƙasar nan kafar angulu. Gwamnan ya ce waɗannan mutane na ɓoye kansu a matsayin jam'iyyun da ba a san su ba tare da yin aiki da ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar adawa ta PDP domin ƙaƙabawa talakawa dokar yin amfani da sabbin takardun kuɗi. Kalaman gwamnan na zuwa ne bayan da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin hana babban bankin ƙasar nan CBN sake tsawaita wa'adin yin amfani da tsaffin takardun kuɗin tun kama daga ranar 10 ga watan Fabrairu. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Muhammadu Garba ya fitar, Ganduje ya zargi babban bankin Najeriya da masu goyon bayansa akan sauya fasalin takardun kuɗin ƙasar nan da kasancewa masu tsanani wajen ƙaƙabawa wannan doka da za ta wahalar da mutane. Duk wani kiraye-kirayen al'ummar ƙasar nan, ciki har da Majalisar Dokokin Najeriya da ƙungiyar gwamnoni. Ganduje ya kuma yi zargin cewa goyon bayan da babbar jam'iyyar adawa ta PDP tare da ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar suke baiwa CBN akan tsarin ya nuna akwai haɗin baki a tsakaninsu domin yi wa dimokuraɗiyyar ƙasar nan kafar angulu. To yanzu dai muna Kanan, inda rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta kuɓutar da mutane 18 da aka yi safarar su a unguwar Rijiyar Lemo da ke karamar hukumar Ungogo ta jihar Kano, daga wato da ke shiyar arewacin ƙasar nan. A wani sako da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce ta kama mutane biyu da take zargi da hannu wajen safarar mutanen. Rundunar ta ce ta samu nasarar kuɓutar da mutanen ne bayan da wani jami'in su ya ankarar da su kasancewa 'yar uwarsa na daga cikin mutanen da aka yi safarar tasu. Sojojin ruwan sun ce sun miƙa mutanen tare da waɗanda ake zargi hannun hukumar da ke yaƙi da safarar bil'adama ta ƙasa domin ɗaukar mataki. To nan ma hukumomin kula da shige da fice na ƙasar nan, wato hukumar kula da shige da fice ta ƙasar nan ta kwato katunan zaɓe 106 daga hannun wasu baƙin haure mazauna jihar Kwara. Kwantarolan hukumar ta NIS a jihar, Aminu Shamsuddin, ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a ranar Litinin. Shamsuddin ya ce an kama wasu baƙin haure da katunan zaɓen Najeriya a sa'ilin da jami'an shige da fice suka gudanar da sintiri a cikin babban birnin jihar na Ilori. Ya ce hukumar tasu ta wayar da kan dukkanin baƙi 'yan ƙasashen waje dokokin da suka dabaibaye zaɓe tare da gayyatar su domin wayar musu da kai game da hukuncin da ke jiran waɗanda suka karya doka. Ya ce a ɗaya daga cikin tattaunawar waya da suka yi a kan jama'a 'yan ƙasashen waje, sun tsoratar da su da jin cewa duk wanda aka kama yana taka rawa a lokacin zaɓen Najeriya za a ɗaure shi, a mayar da shi ƙasarsa, sa'an nan a shafa masa baƙin fenti. To daga Kwara sai makwabciyar jihar ta Benue, inda rahotanni daga jihar Benue ke cewa sojoji uku sun samu raunuka, inda kuma aka kashe mutanen ƙauye guda shidda a salin da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai hari a yankin Ikobi da ke ƙaramar hukuma Apa ta jihar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito mazauna garin na cewa an kashe wani soja kuma akwai abokan aikinsa guda biyu da aka raunata a yayin wata arangama da wasu 'yan bindiga waɗanda suka kai hari a Ikobi a ƙarshen makon da ya wuce. Sai dai sojojin sun bayyana cewa jami'an su uku ne kawai aka raunata a yayin musayar wuta da 'yan bindigar. Haka ma wani mazaunin yankin ya bayyana cewa sojoji sun daƙile harin, amma daga bisani An yi musu kwanton ɓauna a hanyar su ta komawa ko kuma ta zuwa Agbagbe. Ana fargabar cewa wasu mutane sun mutu a wani sabon rikici da ya barke a garuruwan Omor da Anaku a ƙaramar hukumar Ayamelum ta jihar Anambra da ke shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. Rahotanni na cewa mutum 10 ne ake zargin cewa sun mutu sakamakon rikicin da ya barke a ranar Litinin da yamma. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Tochukwu Ikenga, ya ce an kai harin wato an kai ƙarin jami'an tsaro yankunan domin kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya ƙara da cewa kawo yanzu ba su san abin da ya janyo rikicin ba, to sai dai ya ce jami'ai na ci gaba da bincike domin daidaita al'amura. Yanzu kuma sai batun ilimi, inda ƙungiyar malaman makarantu ta ƙasa NUT ta ce tana adawa da shirin cire tallafin man fetur a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa ne ya bayyana haka a ranar Litinin a Abuja, babban birnin ƙasar nan, a yayin wani taro na ƙungiyar tasu. Ya yi kira da a jinkirta aiwatar da cire tallafin man fetur ɗin. Gwamnatin tarayya ta ce za ta daina biyan tallafin man fetur zuwa ƙarshen watan Yuni, kasancewar naira tiriliyan 3 da biliyan 360 ne kawai gwamnatin ƙasar nan ta sanya a kasafin kuɗin ƙasa domin biyan tallafin watanni 6 na farko na shekarar 2023. To sai dai shugaban ƙungiyar malaman ya ce matsalar tsadar man da za a fuskanta za ta ƙara hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Ya ƙara da cewa ƙungiyar za ta sanya kafar wando ɗaya da jihohin da suka ƙi aiwatar da sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 ga malaman makarantu. Ta nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar EFCC ta kama wani manajan banki a Abuja saboda ƙin loda kuɗi a na'urar cirar kuɗaɗe ta ATM. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar nan EFCC ta kama wani manajan banki a Abuja a kan ƙin loda sabbin takardun kuɗi a na'urar ATM, duk kuwa da cewa akwai naira miliyan 29 lakadan a ajiye a cikin bankin. Kafin jami'an na EFCC su yi awon gaba da shi, jami'an EFCC nan take suka bayar da umarnin aka zuba kuɗaɗe a cikin na'urorin biyan kuɗin domin biyan kwastomomin da suka ɗauki sa'o'i a kan layi suna jira. Ko a makon da ya gabata sai da jami'an hukumar ICPC suka kama wasu shugabannin bankuna a Abuja. A nan kuma gwamnatin Amurka ta ce kamfanonin ƙasar sun yi alkawarin zuba jari na dala biliyan 4 da miliyan 200 a yankin ƙasashen da ke tsakiyar nahiyar Amurka a wani yunkuri na haɓaka tattalin arziki da takaita ƙaura ta haramtacciyar hanya. Manufar hakan dai ita ce samar da dubban ayyukan yi nan da shekaru 5 masu zuwa a ƙasashen Honduras da Guatemala da El Salvador. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ce ke shiga tsakani bayan da shugaban ƙasar Mexico da sauran shugabannin larduna ke yin kira ga gwamnatin Biden da ta magance dalilan da ke sanya mutane masu yawa yin ƙaura a maimakon tsaurara matakai akan iyakokin ƙasar. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov Ya isa ƙasar Mali domin tattaunawa da jagororin sojin ƙasar. Mr. Lavrov, wanda ya ziyarci ƙasar Iraki a ranar Litinin, ya samu tarba a sa'ilin da ya sauka a birnin Bamako. Ministan harkokin wajen na Mali Abdoulaye Diop shine ya tarbi Mr. Lavrov a sa'ilin da ya sauka a filin saukar jiragen sama na Bamako, sai dai ba su yi wa 'yan jarida bayani ba. Masu aikin ceto na ci gaba da fafutukar ganin ko za a samu wasu da ransu a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine bayan mummunar girgizar ƙasar da ta faru a wasu yankuna na ƙasashen Turkiyya da Siriya. Sai dai ruwan sama mai ƙarfi da dusar ƙanƙara wacce ke zuba na kawo cikas ga aikin a kudu maso gabashin Turkiyyar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar yawan waɗanda suka rasa ransu a lamarin zai iya matuƙar ƙaruwa. Masu aikin ceto dai na ƙara himma a washegarin ranar da lamarin ya faru. Mutane da dama a yankunan da lamarin ya faru ne ke jin tsoron komawa cikin gine-ginen da suka rage. Masu nazari akan motsin ƙasa sun ce girgizar ita ce mafi girma da aka taɓa samu a ƙasar ta Turkiyya. To daga fagen wasanni ma, an zakulo dan wasan tawagar ƙasar Ghana Christian Atsu daga cikin baraguzan wani gini a yankin Hatay. Manajan dan wasan ne da ake kira da Mustapha Ozat ya sanar da gidan rediyo na Turkiyya. Dan wasan da ke taka leda a Hatayspor ya makale a baraguzan bayan girgizar kasa da ta kashe mutum 4,800 a Turkiyya da Siriya a ranar 6 ga watan Fabrairu. Hatay dai birni ne da ke kusa da inda girgizar ƙasar ta yi barna mai yawa, har ma gini ya danne daraktan wasannin ƙungiyar Taner Savut, kuma har yanzu ba labari. Dan ƙwallon ya buga wasanni 107 a Newcastle da Chelsea da Everton da kuma Bournemouth. An ceto Atsu daga baraguzan da suka danne shi, ya kuma ji rauni, in ji Ozer Kamar, yadda ya sanar wanda ya sanar da gidan rediyon Turkiyya na Radio Gold. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ta sanar da korar kociyanta Jesse Marsch daga bakin aiki ƙasa da shekara guda bayan bashi aikin horaswas. Korar ta Marsch na zuwa ne kwana guda bayan shan kayansu a hannun Nottingham Forest da ci ɗaya mai ban haushi, kuma shine wasa na bakwai a jere da ƙungiyar ta doka ba tare da samun nasara ba. Rabon da Leeds ta yi nasara tun ranar 5 ga watan Nuwambar bara, inda yanzu haka take a matsayi na 17 a teburin Premier Ingila. Ko a bara Leeds United ta karkare wasannin Premier ne a matsayi na 17 bayan da Marsch ɗan ƙasar Amurka ya ƙi karɓa ko ya karɓi ragamar gudanar da ƙungiyar a watan Fabrairu. Sanarwar korar Marsch ta ce mataimakin kociyan da suka ƙunshi wato mataimakan kociyan da suka ƙunshi Michael Skubala da Paco Gallardo da Chris Armas za su jagoranci Leeds a wasan da za ta kara da Manchester United a ranar Laraba. Leeds, wacce ta yi nasara a wasanni huɗu kadai a cikin 20 da ta doka a wannan kaka, baya ga kocin ta Marsch, ta kuma kori mataimakinsa ko mataimakansa da suka ƙunshi Rene Maric da Cameron Toshack da kuma Perry Barrio. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.